Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Nijar, muna muku fata alheri, barka ku da kasancewa tare da mu. Fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya, muna muku fata alheri. Labarin da muke ɗauke da shi wani sharfi ne za mu yi akan jakadan ƙasar Nijar wanda ke a ƙasar Libya. Na cewa wa'adin shi na aiki ya kai, ana son a ɗauke shi a kai wani. To, ni daga ra'ayi da ra'ayi da nake badawa, kowa yana da nashi ra'ayi, kowa yana bayar nashi ra'ayi. Na ra'ayi ni ce, idan da za a yi adalci, hukumomin sojin jamhuriyar Nijar ya kamata a ce sun saurari ra'ayin talakawa, musamman matasa wanda suke ƙasar Libya. Irin ci gaban da ambasada Isiya Kato ya kawo a ƙasar Libya, wanda ya shahe ma 'yan Nijar hawayensu, kuma tabbat aka ce yaban gwani ya zan dole, duka aikin da ka aikata na alheri sai an gaye shi, in ka aikata shirin sai an gaye shi. To babu abin da za mu ce a ambasad na Nijar Isiya Kato wanda ke ƙasar Libya, ba abin da za mu ci mu ci Allah saka mai da alheri, kuma muna alfahari da shi, muna jinjina mishi 100%. Amma gaskiya muna buƙatar a ƙara mishi lokaci idan tana yiwuwa. Wannan kira ne muke ga hukumomin soji na jamhuriyar Nijar, saboda ya kamata a saurari ra'ayin mutane na cewa gaskiya a halin da ake yanzu ana buƙatar Isiya Kato a ƙasar Libya. Irin shige da fice da kuma ma'amala da hukumomin ƙasar Libya da yake yi, wanda kowa ya gani mutum ne wanda bai bacci, kowane lokaci yana faɗi tashi ya shiga lungu da saƙo domin ganin cewa ya samar ma al'ummar Nijar wanda suke ƙasar Libya sauƙi. Menene sauƙi? Kaga zuwan Isiya Kato ne ƙasar Libya, wani ya san da cewa muhimmancin takarda, wani ya san muhimmancin takarda, kuma kowa ya ga irin gudunmuwar da Isiya Kato ya kawo a ƙasar Libya, musamman matasan Nijar wanda suke ƙasar Libya wanda ake kamawa a sa gidan kwaso. Dubanni ne aka hiddo, ba na wai ɗaruruwa, dubanni ne wanda zuwa ne aka hiddo gidan kwaso. Kuma zuwan Isiya Kato aka rage wannan yawan sace-sacen al'umma, musamman waɗanda suke tiya ƙasar Libya. An ɗauki matakai masu tsauri, matakai masu muhimmanci na magance wannan matsaloli zuwan Isiya Kato. Kenan muna gudun ga a zo a koma gidan jiya, noman goje, irin yadda shekarun baya ɗan Nijar suna shan wahalhalu, suna mutuwa, mutuwa kakarai. Kenan wannan shine muke son hukumominmu na sojin jamhuriyar Nijar su diba su gani wani kuskure ma kamata a yi, wani gyara kamata a yi. Su dai talaka sun nuna cewa suna son wannan jakada, suna son shi 100% kuma suna goyon bayan shi. Kenan ya kamata a ba da zaɓi, kowa ya faɗa ra'ayin shi, kuma a ba mutane zaɓi su zaɓi zaɓin su, su gani a ce wai ya kamata a cire shi a ɗauke wani a kai wani, ko kuma ya kamata a bar shi. Amma mu idan ra'ayinmu ne, mu muna buƙatar a bar shi, saboda ko ba komi kowa ya ga irin gudunmuwar da Isiya Kato ya ba da na faɗi tashi ya shiga lungu da saƙo na ma'amala da hukumomin ƙasar Libya. Isiya Kato idan ya ziyarci gidan kwaso, duka 'yan Nijar wanda ake wurin wannan kwaso duka sai an hiddo su. Kenan muna alfahari, kuma kowa ya gani irin aikin da yake yi, ba a ɓoye ne ba. Kuma dole ne idan mutum yi aikin alheri a faɗe shi, ko shi wane ne, babu zancen a ce wai maƙiyinka na ko a'a, ko maƙiyinka yi abin alheri ya kamata ka fito ka faɗi gaskiya, ka nuna cewa lalle ka yi farin ciki da abin da aikata. Kenan wannan ku saurari Abdulazizi, shi ma yana ɗauke da wani ƙarin bayani na akan shi jakadan ƙasar Libya, irin nashi ra'ayi da ba da. Kuma muna son kowa ya ba da ra'ayin shi, ku rubuta wani ƙasan comment section domin ku ba mu ra'ayoyinku. Fata alheri zuwa gare ku. Idan farko ne kasancewa ka a ziyarta wannan tasha Tamu Media TV, ka danna mana subscribing, kai like. Yin subscribing ɗinku da liking ɗin da kuke shine ke ba mu ƙarfin gwiwa idan muna son mu kawo muku wani labari ku same shi kai tsaye. Fata alheri zuwa gare ku, mun gode. Ku gyara zama domin jin rahoton da mun kawo muku na Abdulaziz, ra'ayin shi da ba da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka na cikin wannan group, ina gaida ku, ina muku fata na alkhairi. Lalle na ga wannan audio da Da albabana Alhaji Magaji ya turo a cikin wannan group. To, shi dai an ka ce inda so samu ne, wani abu kana son shi amma ba lalle kuma abin ka same shi ba. Lalle mu a nan ga Libya, ambasadar mu wanga wanda aka sabke, lalle kowa ya san da muna son shi, kuma akwai mutane dubunnai wa'anda suke son shi. Saboda me kuma ake son sa? Saboda ayyukan da yake ma mutane a nan ga cikin ƙasar Libya. Libya na farko kowa ya san Libya ƙasa ce wadda ya zaminta ba ta da gwamnati, kuma ƙasa ce wadda ya zaminta dai ga ta nan sai dai a ce alhamdulillahi. Amma duk da haka nan bawan Allah nan yana iya ƙoƙarinsa akan ƴan Nijar waɗanda suke cikin ƙasar Libya. Yakan faɗi ka tashi, yakan yi shige da fice wajen hukumomi na wagga ƙasa ta Libya domin ya ga ya bi hanyoyi waɗanda za su kama 'yan uwanmu 'yan Nijar sauƙi cikin wagga ƙasa ta Libya. Amma shi ga bayani wanga wanda ya yi Agali ya yi, lalle muna son wannan bawan Allah a nan ga. To amma shi ga kiran da ya yi ga CNSP, ya yi kira ga shi shugaban ƙasa da General Abdurrahman Tchiani, da su suna kira gare su a maido musu ambasadar kinsu na nan ga Libya, ko da wa'adinsa ya ƙare, suna nema ga shugaban ƙasa da a maido musu wannan, ba a ƙara mai lokaci ya komo ya ci gaba da ayyukan shi a nan ga Libya. Abu ne amma sai na ga wanda yake yana da wuya, amma abu ne kuma wanda haka ne muna fata hakan ga, saboda duk mutumin da an ka ce al'umma suke son sa, suke ƙamnarsa, to ni ga nawa gani sai na ga ya kamata a ce an bar ma al'umman nan wannan mutumin. Domin wannan tahiya ta wannan CNSP sun ka ce sun zo yi domin ƴan ƙasa. Kenan ga nawa hasashen sanin ga to abin da ƴan ƙasa suke so, ya kamata kai a shugaba, a matsayinka na shugaba, to ka so abin da ƴan ƙasa talakawanka suke so. A nawa ganin kenan. Bawan Allah nan mutane nan ga duka da yawa da yawa ba su ji daɗin da aka ce wane ya tsayar da aikinsa a nan ga cikin ƙasar Libya ba, amma ya aka iya, amma sai hankuri. Haka ta samu, muna fata ga Ubangiji haka. To kuma ba ta samu ba, muna masa fata na alkhairi da fatan kuma Allah ya ba sa wani mukami wanda shi wannan ma, wanda za a ta kuma Allah ya sa ya ma 'yan ƙasa aiki. Mu fatan da muke kenan, Allah ya taimake mu, Allah kuma shi muna jagora, Allah ya haɗa kawunan mu 'ya'yan Nijar duk inda muke. Wannan ƙasa ta mu mai albarka, Nijar, ƙasar mu ta gado. Ubangiji Allah ka kwanciyar hankali da zama lahiya mai ɗorewa cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Muna muga duka 'yan uwa da aminan arziki fata na alkhairi. Allah ya taimake mu, Allah shi mana jagora, ƙasar mu Allah shi zaunar da ita lahiya. Masu ƙoƙarin su tada mana zaune tsaye cikin ƙasa, Ubangiji Allah ka hi masanin su duk inda suke. Ubangiji Allah kai mana maganin su, Allah ka tona asirin su duk inda suke. Ina muku fata alkhairi, naku ne Abdulaziz Haruna ɗan Nijar mazauni Libya. Kowane irin jagoranci ne da 'yan uwa kuke gani yana tahiya ne, jagoranci yana tahiya ne bisa kai ga tuta ta adalci. Kai mutum a matsayinka na shugaba wanda Allah ne ya ɗaura maka nauyin wannan al'ummar da ka jagorance su, yana da kyau mutum a matsayinka na jagora ka tsaya kai ma al'umma aiki, ka tsaya ka kyautata ma wannan al'umma, kai aiki tsakaninka da Allah, ka san da cewa Allah ranar gobe kiyama Allah sai ya tsaida ka gaban shi ya ma tambaya akan wannan amana da ya damƙa maka. To kenan kun ga yana da kyau duk wanda an ce yau gashi an ba shi makami kowane iri ne, ya tsaya ya ma al'umman nan adalci. In ka yi adalci, al'umman nan su ne za su ga yin wane ya yi alkhairi. Haka zalika in ka aikata sharri, wannan al'umman wa'anda kake jagoranta su ne za su hito su faɗi ga sharrin da ka yi.
Amma mu sai mu ce alhamdulillah. Nan ga bawan Allah wannan sai ta kato nan ga a zaman shi nan ga Libya ya yi iya ƙoƙarinsa. Ya yi iya ƙoƙarinsa akan 'yan Nijar waɗanda suke Libya. Kenan mu sai dai fata na alkhairi, muna mishi fatan alkhairi kuma muna ma ƙasar mu fatan alkhairi, jagororin ƙasar mu muna musu fatan alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasa lahiya, muna addu'a haka. Wa'annan matsaltsalu na 'yan ta'adda da suke kawo mana matsaloli cikin ƙasa, muna fatan Allah kai mana maganin wa'anga mutane. In masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shiryuwa, Allah ka hi mu sanin inda suke, Allah kai mana maganin su.